Cewa kai ne babba baya nuna kafi kowa. Kowa Allah ya raba ya bashi. To in ba haka ba, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk wanda ya ga haske gidan aljanna sai di Umar ce. Darajar sai di Umar ce. A gaban manzon Allah shaidan zai zo ya birgima ya abin da yake so in ya ga abokin wasan shi da su. Amma sai di Umar bai, shaidan bai isa wannan da shi ba.
In yana son ya nuna girman Umar, to kuma daidai sadda yake nuna girman Umar yana ƙasa da girman annabin da ya shirye Umar. Me ribarsa a wannan talla? Me ribarsa a cikin wannan talla? Kana ɗaga annabin da ya shirye Umar, a kana sauƙi annabin da ya shirye Umar dan ka ɗaga Umar. Ridda ce fa wannan ne, ridda ce. In kun kalli zancen, ai ramzi ne, zaurance ne, ishara ce ga aya ta 71 cikin suratul an'am. Ba su fito a ƙarar su faɗa ba. Kallazi istahwatu shayadinu fil ardi hayrana lahu ashabu yad'unahu ila al-hudi. Ba su kawo ta ba ne, da sun samu yadda za su yi da sun faɗe ta. Kamar wannan da shaidanu suka zo suna wasan kura da shi, ya ɗumauta a ban ƙasa, sai zama yana da sahabbai na ƙwarai da suke mai da shi kan hanya, suna kiran su zuwa shari'a, ma'ana ya ɓata. Isharar su kenan. Aka ruwaito wannan, aka ruwaito wannan. In ka kuma kalli wannan ayar, sakamakon da ta bayar kenan. Ya zama shine annabin wannan al'umma, a gun wannan al'umma, a littattafan wannan al'umma, gun malaman al'umma. Haka ake koyarwa, haka ake dora su akai. Kar sai na aka dafa wai da wai ɗaukakar ka wani a cikin mabiya ya buwaya, annabin da ya zo da addinin ya tozarta. Wani irin jahilci ne, wani irin dabbanci ne, wani irin akuyanci ne.